Akwai ɗan majalisar da ni na zo na tallata shi da kuɗi na, amma lokacin da muka je kamfet a mazaɓata ta Gora a Madobi Local Government, ba zan mai shari ba, yana ji na yanzu. Amma mutumin nan ya ce akwai titi wani tashi ya shigo daga Gora, ya zo Sabon Gari, ya zo Goburawa, ya zo Katsinawa, hanya ce ta tsallaka ta tafi tun daga nan ta tafi Hagulu har Rimin Gado. Ice inda ya ci zaɓe bayan magariba fa aka yi wannan abun a bakin ruwa. Ice inda har ya ci zaɓe to zai yi ƙoƙari sai da ƙarfin sa ya ƙare akan wannan aiki, zai tabbatar da an yi shi. Amma mutumin nan tunda ya ci zaɓen nan, ina so in tabbatar ma, wallahi ina so in gaya ma, ban jin ya ƙara zuwa Magora. Na farko wannan abin da godiya ta musamman ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Mai godiya ta musamman ga wasu daga ciki kunshin gwamnatin jihar Kano wadda suke taimakon al'umma, wadda suke abin da ya dace. Ɗan jarida, yau in ka tsaya ka duba tarihin jihar Kano kaf, tun da ake gwamna a jihar Kano, gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ina ɗaya daga cikin gwamna mai tausayi, mai imani, mai taimakon al'umma. Saboda haka gwamna, muna yaba maka, muna gode maka, kuma muna godiya da algon ciyaman Hajiya Su'ama ta soja bisa aikace aikace take na alheri babu dare ba rana a jihar Kano, wanda yake kamar yadda muke gaya mutane, yadda mutane suka sani, mu da muke yawo local government 44, mazaɓa 484, domin mu zagaya mu ga a su waye suke abin da ya dace, su waye suka zo daga layi. To algon, muna gode miki, muna yaba miki, domin a jihar Kano idan ka ɗauke gwamna to sai algon, babu wanda ke taimakon jama'a, tausayi, taimakon 'yan jam'iyya, taimakon talakawa, kai duk yadda za a yi ga an kawo ci gaba a jihar Kano, kana ɗauke gwamna sai dai ka ɗauko algon ciyaman Hajiya sa aka sata a gurin. Ɗan jarida.
Amma ya zuwa yanzu karamar hukumar ku ta Dawakin Tofa, duk da ta haɗe haɗewa irin ta siyasa, jam'iyya guda ɗaya ake yi. Wai wancan rigima da wancan tsarin da ake da shi, yanzu an daidaita komai?
To ai ɗan jarida, ai ko da ke tun da kace Dawakin Tofa, kaga ai mu ko ina dama ni in dai a jihar Kano ne, duk wata local government ina da ruwa da tsaki.
Nake so in ce ba da
Yau to ai duk ma inda kace ai daidai nake, domin kowace local government ina da ruwa tsaki. Babu wata local government wadda ni ban shiga nayi aiki an nemo nasara da ni ba. Ka fahimce ɗan jarida? Saboda haka magana wata rigima ko a Tudun Wada ko a Bagwai ko a Shanono ko a Dawakin Tofa ko Tofa ko Rimin Gado ko ma ina ne, ai ba fara ba, ai ba take wasan ba ma har yanzu. Saboda haka mu dai abin da muka sani shine kamar yadda muka shiga muka tallata tsarin nan.
Kamar ya ba take wasan ba?
Ina so ka sani ɗan jarida. Ai ka tsaya.
Kada fa ku shigo musu jam'iyya sannan ku ƙara haifar musu da ruɗu bayan wanda suke fama da shi nasu na jam'iyyar su.
Ya dan Allah. Ɗan jarida, ka tsaya dan Allah nuna mutane abin da yake faruwa. Ai abin da muka sani shine kamar yadda muka shiga muka tallata tsarin nan, to dole ne fa akwai mutanen da in suke da quality da nagarta wanda suka riƙe amanar talakawa, to za mu ga haska mai girma gwamna. Ni fa ciyaman ne, shugaba ne ni, jagora ne ni. Local government 44, mazaɓa 484, ba inda ɗan majlisuya sport bai da jama'a, tun da kan esco zuwa members, babu inda ban da su. Saboda haka mu ne wannan ƙungiya tawa ƙarƙashin jagoranci na ta Abba Dingai na jihar Kano shine muke shiga local government by local government muka tallata tsarin, da kuma yanzu muke shiga muke binkitar a'a wa'anda muka tallata wai suwa suka riƙe amana ma tukuna, suwa suke abin da ya dace tukuna. Saboda haka ko dan majalisar jiha ne kai, ko na tarayya ne kai, ko waye kai, in dai kana da appointment, in dai ka ci zaɓe a Kwankwasi a jihar Kano, ni dan majalisar na taimake ka in dai a jihar Kano ka ci zaɓe. To saboda haka alƙawari muka ɗauka.
Taimake su?
Wato ni fa na dinga shiga na dinga tallata su da kuɗaɗe na. Dan jarida, kai shaida ne, al'umma sun sani, duniya ta sani, duk wanda yake sauraron ku ya riga da ya san wannan. To saboda haka menene ya kamata mu ai sai mu tsaya mu ga abin da muka gaya wa talakawa, muke cewa zuwa zaɓi 'yan majalisun mu na jiha da na tarayya da sanatocin mu, duk da wasu daga ciki sun ban mu mu da mai girma gwamna, to su waye suke abin da ya dace? Abin da muka gaya wa talakawa za a yi musu, yau waye yake? Wannan shine magana ta gaskiya. Idan mutum ya abin da ya kamata, in mutum ya abin da ya dace, to za mu haska wa al'ummar jihar Kano da mai girma gwamna, mu ce ya kamata mai girma gwamna wancan dan majalisan a bashi automatic ticket, wancan dan Wallahi ni Wallahi ni zan fara gaya mai girma gwamna kuskuren ƙarshe a ba wannan takara, ka gane?
Waɗanda kuka samu ba su yi abin da ya kamata ba, ya za ku yi da su?
Saboda ya ci amanar talakawa, ya ci amanar jama'a. Ni fa akwai dan majalisar da ni na zo na tallata shi da kuɗi na, amma lokacin da muka je kamfet a mazaɓata ta Gora a Madobi Local Government, ba zan mai shari ba, yana ji na yanzu. Amma mutumin nan ya ce akwai titi wani tashi ya shigo daga Gora, ya zo Sabon Gari, ya zo Goburawa, ya zo Katsinawa, hanya ce ta tsallaka ta tafi tun daga nan ta tafi Hagulu har Rimin Gado. Ice inda ya ci zaɓe bayan magariba fa aka yi wannan abun a bakin ruwa. Ice inda har ya ci zaɓe to zai yi ƙoƙari sai da ƙarfin sa ya ƙare akan wannan aiki, zai tabbatar da an yi shi. Amma mutumin nan tun da ya ci zaɓen nan, ina so in tabbatar ma.
Wallahi ina son gaya ma, ban jin ya ƙara zuwa Magora. Wannan abin da ya ci amanar talakawa, ya ci amanar jama'a, yau kuma ya je ya tare a local government guda ɗaya yana ta aiki, wai yana jin wai shi ai jan wuya ne ko koyi abin da ya dace. Tun da kake kai motion, ka gaya mana wani motion ka kai guda ɗaya wanda kai bibiya ya tabbata ka kawo aiki. Wannan abu ne wanda ni ba zan ƙyale wai a ci amanar talakawa da ni ba fa. Kuma ba zai nuna wai dan ka ce ka ban mu ka bi jagora kuma ka ce mu ba za mu gaya ma gaskiya ba. Wallahi ina so in tabbatar ma, in ka ga yadda na shi kashe wa nema wannan ɗan majalisar hidima, na kashe mai kuɗaɗe na, na taimake shi, duk wanda ke jihar Kano ya san wannan. Lokacin da ana campaign fa, ni dinga rigima da masu agwagi na Madobi, duk da yanzu mun riga mun zama ɗaya. Na dinga rigima ga sanar da yawa saboda shi, amma yau an samu nasara, har yanzu ba wani canja rayuwa duk wanda suka taimake shi. Abin da nake nufi in na ce canja mutum rayuwa, ba wai ka ɗauki miliyan 1 ka ba mutum ba. Kamar yadda muka san ka da mota da kake hawa ba ta miliyan 2 ba, ka gane? Yanzu ka sai motoci, ka sai gidaje, ka je Saudiya, ka je Umara, ka tara kuɗi, amma mu da muka zo muka yi wahala, kana ganin ƙyashi ka taimake mu kama da wasu. Wannan abu ne wanda wannan abin cin amanar al'umma ne. Idan kana jin cewa ka taimake mu tun ba ka da shi, mu muka fara taimakon ka. Saboda haka a ƙarshe, ɗan jarida, ina so in tabbatar ma akwai appointment da mai girma gwamna yake yi, ko in ce wanda suke sauka daga mukamai a local government by local government. To mai girma gwamna, ya kamata za a yi tunani, duk local government ɗin da aka ce wane ya sauka, to a tsaya a local government ɗin a duba a ga waye kamata a ɗauka. Yanzu ka zo Madobin nan, Sunusi Siraja ya sauka, Mustapha Rabiu Kwankwaso ya sauka, to ya kamata a ɗauko irin su Alhaji Muntari Kwankwason Kaduna a ba su appointment, domin ka ɗauko Alhaji Muntarin nan Kwankwason Kaduna, ya taimaki tsarin Kwankwasiya a jihar Kano. Alhaji Muntari Kwankwason Kaduna a jihar Kano kaf babu inda bai taimaki jama'a ba. Idan ka ɗauko wani Rabal Habib Hassan Ali Yakub Gora, jagoran APC na Madobi, shi ma ya cancanta ɗauki kwamishina a bashi. In ka ɗauko Ibrahim Ma'azu, shugaban jam'iyya na Madobi, don mutane ne 'yan gwagwarmaya wanda sun taimaki tsarin nan, musamman shi kanshi Habib Hassan da shi Alhaji Muntari Kwankwason Kaduna da shi Ibrahim Ma'azu, shugaban jam'iyya na Madobi. Ya kamata mai girma gwamnan jihar Kano ka duba ka tabbatar da cewa an ɗauki kujera katuwa an ba Alhaji Muntari Kwankwason Kaduna, an ɗauki kujera katuwa.